Ta inna. Saboda girma annabi ba. Haba jama'a. Ai ba rashin adalci mu da zaka yi mana kamar ka taɓa annabi Muhammad. Wallahi babu. Babu. Shi yasa zaka ga a tare musulmi a titi a sa shi tsallan kwaɗo sai ya yadda. Kar ka ɗauka wai rauni ne. A ƙwace masa hukumi, a daddake shi. ‘Yan ta'adda su sace shi, su ce a kaku Indiya ya yadda ya ta dukansa. Amma kana taɓa masa manzan Allah, wallahi ranar za ka sace ba matsoraci ba. Hatta ‘yan ta'adda da maimakon ta'addancin annabi suke taɓa, wallahi da ta'addanci ya ƙare. Wallahi da ya ƙare. Saboda ba zai yiwu ba. Amma na ce Allah ne ya ga dama, Allah ya isa, ban yafe ba. Ka ƙwace masa mata, ka masa gwamnati, Allah ya isa. Amma in ka taɓa annabi, wallahi ba zai yi ba. Ba amma cikin wai ina kake ba same ka ba, ƙarya ne, sai dai in ba ka. Haka in wando Allah ya riƙa kiyaye mana wannan janibi mai tsada ne. Mu yana cikin farin cikin mu ma da Allah ya jarabi waɗansu da zagi annabi. Da suka zo zagi sai da suka faɗi iyayenmu da shahananmu tukunna. Suka faɗi shahananmu na ɗariƙa wanda su ne iyayen namu. Shehu Tijjani radiyallahu anhu, haka ne? Shehu Ibrahim Kaula, Maulana Shehu Ɗari Bauchi, suka faɗa suka lissafa. To tun da a wurinsu ‘yan wuta suke lissafawa, gumaka in ji su ko? Muna jira su faɗi Hamana da Ƙaruna wa ƙalu sahirun kazzab. Ko? A ‘yan wuta kai, ai ‘yan wuta ‘yan wasu ake lissafawa ko? Haka ne? Suna gama lissafa sai muka je suke ko manzon Allah. Muka ce la, ashe a wuri ɗaya suke. Da ba su gansu a wuri ɗaya wallahi ba su kira manzon Allah wuri. Mu ba su gama kyau da Allah suka zagi annabi suka bar iyayenmu sun mana adalci suka bi iyayenmu. Ai tun da suka zagi Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Shehu Ɗahiru Bauchi misali. Da suka gama suka ce suka haura suka Shehu Ɗahiru Bauchi ya ce ko Inyas ya ce ko Shehu Tijjani ya kira suna sai ya ce ko manzon Allah, ashe ya isa wurin. A jere mu muna jira tun a wurin sa a aqidarsa ƴan wuta ne, a'udhu billahi. To Fir'auna ya kamata ya kira ko da Hamana da Karuna, amma maimakon haka sai muka ja faɗi manzon Allah, ashe a wuri ɗaya gansu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kuma shi dan uwanmu Wala Abul Fati misali a lokacin ya sha magana kan waɗannan masu zagin wali, ba a taɓa tsitsiye shi ba, ya sha sukansu, sai ran da ya tashi kare annabi ya zama a dalilin annabi ya zagi su, aka ce yau kan baka zama sai an kamo. Kun gane magana nan kuwa? Ya sha magana kan waɗannan malaman da aka ce ya soka, shi Abul Fati na Bauchi bai sha magana kansu ba, an taɓa kamo shi. Sai ran da ya zo kare annabi ya ce in ana magana annabi waye wane waye wane, sai aka ce yau ka a kamo shi. Ka ga me ma'ana? Wato ran da ya tashi sukan su a dalilin manzon Allah, rannan ne aka ce bari a nuna masa kaskanci, ashe rannan ne aka masa abin da aka yi su Bilalu kenan. Wa ya gaya musu Bilalu ba a cire mar riga ba? Wa ya gaya musu a kwantar da Bilalu kan dutsen Makka ba a cire riga ba? Wa ya gaya musu da rigarsa aka sashi? Sai da aka cire masa riga. Kai Abul Fati wa ya kai ma ba za a cire ma naka ba? Tunda aka yi wa Bilalu. Ka tambayi Ammaru ka ji, sai an cire masa riga ake zuba masa wuta. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wuta ta kansa yana cewa, yana dafa kansa, ya naru kuni bardan wa salama ala ammarin kama kunti bardan wa salama ala Ibrahim. Ai farashi ne, sadaki ne, sai an biya. Haka wallahi muna taya shi murna cewa akan annabi aka yi masa haka. A lokacin ma da liƙin kuɗi yake, shi ba ta cire mar riga irin na su Bilalu ba sai kan manzon Allah. Ai shi ma Bilalu haka aka cire masa rigan yana ji yana gani, aka kuma kwantar da shi aka zuba masa wuta. Na haka wannan wallahi ba zai ci mutuncin masoyin annabi ba, sai ma ya ƙara masa ɗaukaka. Shi wanda ya zagi shi a nan ai kaga da yake ba magajin Bilalu ba ne, ai ba cire ma riga ba. Ko an cire? Wai wanda ya zagi Maulana shi da aka ce ya ba da haƙuri, an cire ma riga? Dan me? Saboda ba magajin Bilalu ba ne. Eh mana. Na fi so a riƙa gane me nake cewa. Ai kai baka gaji Bilalu ba, mai cire ma riga.
In ba gaji su amma ba mai cire ma riga, sai dai ka ya sa ma kimara ce to yi magana ka yi to na ji wani wani ƴaƴan wani su yi haƙuri, Allah ya saka musu da goye, na san ban kyauta ba, to salamu alaikum. Mun mu wani ce alaikum salam, shikenan. Amma duk masoyin annabi in ya ga Abul Fati ba riga da singileti, sai ya tuna da Bilalu ba riga. Gara ma shi an bar man singileti, Bilalu ko singiletin ba bar man. Dan na ga yan uwa ma sun fidda salon sa riga ma ta yayi da hoton singiletin da rigan, yanzu ya zama shahidul mahabbati. Ai annabi bayi da farashin da zaka auna, bai da ma'auni a wajen mai imani, wallahi bayi da shi, bayi da shi. Wallahi da yawa yadda Professor Makari ke faɗi, wallahi sau da yawa, wallahi wallahi Allah shaida ne, akwai maganganun da ka ji su kan annabi Allah ya zara ranka da wuri. Wallahi shine fatan, wallahi wallahi wannan ba mu balaga ciki. Malam Ibrahim Makari ra'ayin dukkan mumini ya faɗa a wannan maganan cewa wai da ka ji magana kan annabi marar daɗi, wallahi gara zare ina ranar amfani, dole ne ma sai ka zo duniya. Da jama'a ba abu da mutum Allah sai godiya. Allah ya ƙara mana son sa. Mun gode da zaɓe mu mai da mu nashi. Lokaci shi Allah fa in ya zaɓe ka fa, akwai wanda ya zaɓa ce wannan nawa, akwai wanda ya zaɓa ce waɗannan na kayana ne, kayana zan ba su ba kaina ba. To mu abin da kaji muna faɗi a bakin nan shine namu. Zikiri ba shi muke ba safe da yamma, wallahi shi Allah ya ba mu. Da wani abin ya ba mu daban, ko kuɗi ko arziki ko siyasa, da shi zaka ji muna farkawa da safe. Wancan duk kayan Allah ne, ba su ne Allah ba. Mu kuma Allah da kaji a bakin mu ne shine a zuci, safe da yamma. Haka ba abu na mutum Allah sai godiya. Allah ya ƙara mana son manzo Allah, Allah ya ƙara wa annabi daraja, ya kiyaye mu jin bakar magana kan annabi har abada, har mu koma gare shi. Allah kar ka azabtar da kunnuwanmu. Allah kar ka sa kunnuwanmu su sha azaba na jin bakar magana kan annabi, don ba azabar da ya kai wannan. Wannan azaba inna azaba kana garama, ya fi kowane azaba muni. Ba azabtar da aka yi mumini. Abinda dan masu ne ta cewa ba taɓa azabtar da ni kamar wannan ba a Makka. A ci biya mun zagin annabi, a ta zuba mun wuta sai na maimaita, ba azabar da yake wannan. Kaga yadda ya ce inna azaba kana garama inna sa'ar mustaqarra wa muqama, a ƙarshe kuma ya ce hasunan mustaqarra wa muqama. Yadda jahannama sa'ar mustaqarra wa muqama, aljanna kuma hasunan mustaqarra wa muqama. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Wato annabi wani kogi ne wanda in ka shiga ba ka son tsayawa, ko da ana nuna lokaci yayi ana ɗaga hannu, wallahi ba ka so fita ba. Duk wanda ka ga ya fito cikin kogin annabi yana yi, ɗauko shi daga kogin akai, ba fita yi da kansa. Fa shauqi ila zakal janabi dawa'uhu haramu fala narju shifa'an wala huzn. Ba a taɓa ciwon da mai rashin lafiyan yana cewa magani haramu, magani haramu ba, sai ciwon son manzo Allah. Magani haramu, haramun ne magani. Allah kar ka ba mu lafiya a wannan ciwo, ka ƙara mana. Allah ka kashe mu da son manzo Allah, ka tashe mu da son annabi. Ba a taɓa ibadar da ta biya kuɗin kanta da kanta ba sai an biya ka da aljanna ba kamar son annabi. Wallahi ba masoyin annabi da ke ji a zuciyarsa yana tuna wai ladan da aka tanada wa masoya, bai tuna ba. Don soyayya ta biya. Da Allah in akwai masoyin ya ɗaga hannu. Akwai wani masoyin annabi da yake tuna farin cikin aljanna da aka tanada masoyin annabi akwai? Ai soyayya ta biya ko bata biya ba? Sauran ibadu ka tuna wahalar azumi, to an ce akwai Babur Rayyan, akwai ƙofar yan masu azumi a aljanna, Allah ka sa mu ciki, ko ba ma cewa amin. Allah ka ba mu ladan sallah da azumi, duk muna cewa amin, amma son annabi wallahi ya biya farashin kansa. Ba a taɓa ibada da ta biya kanta da kanta ba kamar son annabi. Ba mumini da ke tuna wai yana son ne dan lada, yana son ne dan so. Allah ka ƙara mana, ka ninninka mana, su ma wanda ba su ba ka shirye su, ka gyara zuciyarsu, ka sa su dawo hanya. Allah za mu amsa tambayoyi ko?
Akwai mai tambaya.
Na'am.
In na gane dai tambayar, yana magana ne akan wai wazifa da zikirin juma'a.
Kamar yi a bayyane shine yafi ko kuma yi a koyi?
Wazifa da zikirin juma'a hukuncin su bayyanawa ne, amma wani watakila bai ɗaga murya sosai, wani kuma na ɗagawa, shi ne bambanci, amma dai hukuncin su bayyanawa ne. Lazumi shi ne ɓoyewa, amma wazifa da zikirin juma'a hukuncin su bayyanawa. Sai mutum yana shi kaɗai ba jam'i, to yana iya yayi a ɓoye wazifar ma. Har zikirin juma'a in duk da malaman muƙaddamai, malami ɗaya ne a muƙaddaman Tijjaniya ya ce ana mai da zikirin juma'a, shine Mahmudul Kansusi. Shi ya ce ana maidawa in an zo mutum zai yi kafa 1000 ya maida. Ni kuma ina ba da shawara wanda ya rasa zikirin juma'a gare ya ɗauki fatan wannan malamin shi kaɗai ya mayar ɗin. Don Allah karimi ne, ba zai ƙi karɓa ba akan ya je bai zikirin juma'a ba kuma bai maida ba.
Kamar abin da ya shafi lazimi wa zuwa zikirin juma'a ga matafiyin da yake ƙasa.
Matafin da ke kasu zai lazumi, zai zuwa zai zikirin juma'a, amma wazifar ce tunda kad ya ta'azzaru jam a wurin tafiya, to yana iya yin wazifarsa shi kaɗai ko ba jam'i, saboda ta yiwu samuwan jam'i ya yi wahala. Amma zai yi lazuminsa, zai wazifa, kuma duk lokacin da ya ga daman wazifa zai iya da safe ko da yamma ko da daddare, amma dai zai yi. Domin hatta mai haila, malamanmu suna cewa tana iya yin taimama ta karanta lazumi, ta yi wazifa, sai ta yi salatu fati 20 maimakon jawara. Amma in ba ta yi ba, ba komai. Amma saboda ba komai. Amma in ta yi kuma za ta samu falalan, saboda yanayi ne da mala'iku ba sa zama da mai janaba. Akwai mala'ikun da ba sa son zama da mala'iku ba su zama kusa da mai jinin haila, shi yasa ransu yake ɓaci mata a lokacin, suke yawan fishi da faɗa, saboda mala'ikun rahama suka mala'iku sukan ɗan yi nesa da suna ƙyaman mai janaba. Mai janaba sai ya ji tabbas a jikinsa cewa mala'iku ba sa kusa da shi. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi bacci da janaba. A ba nufin dole sai an yi wanka, sai a yi tsarki, a yi alwala, a yi bacci. Haka ma ake ce sallallahu alaihi wasallam. Alaikum salam.
Sai a ga wani ma shi ne kasuwa in an kusa sallamewa sai mutum ya dawo.
Eh.
Ko kuma a sallame da mutum ya yi dogon lokaci yana yin da ko bai sallame ba.
To, idan ya ce yana ƙarasa karatu ne, ya kamata ya gane wa qira'atul imami lahu qira'a. Karatun liman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya isar mar, ba sai ya ƙarasa nasa karatuttukan ba har ya tsawaita. Saboda karatun liman ya isar wa karatun mamu. In dai ba Fatiha, mu a Malikiya ka san mamu bai biya Fatiha. Shiru zai iya kabbara kawai saurari karatu, saboda qira'atul imami lahu qira'a. Amma sauran mazahib akwai masu biya Fatiha, saboda akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam har gari, har cikin garin Madina ya tura a ga jama'a a riƙa biya Fatiha bayan liman, amma a ɓoye. Amma mu muna biyawa, muna malikawan, amma muna girmama ra'ayin Imam Malik, muna kaddarawa, kuma ba ma raina wanda ya kaucewa wanda ya bi koyarwar Imam Malik, ba ma ta yi kuskure. Amma mu ko tunda hadisi ya inganta a biya din, muna biya Fatiha a ɓoye sirran, kamar yadda ka sa Malikiya ba a yin bismillah kafin Fatiha, amma kaga mu muna yadda zuka ji na yi haka ne, mu kuma malikawan ne, saboda mai maulan mu Shehu Ahmad Tijjani mai dariƙa radiyallahu anhu, saboda Shehu Ibrahim Kaula yana cewa ba a taɓa samun matsalar da aka yi jayayya da yawa tana daga ciki da wata aka fi jayayya kamar cewa bismillah aya ce a Fatiha ko ba aya ba. Kaga Hanabila, kamar mutanen Saudiya, duk wanda yake zuwa umra ko mai kunna satellite zai yi, in sun zo sallah liman zai da yake lasika tana kusa da bakinsa zaka Bismillahir rahmanir rahim, haka ne, saboda lasika ta Bismillahir rahmanir sai ce alhamdulillahi rabbil alamin, bayan ya bismillah a koyi, amma kai sai ka ji saboda lasika na kusa da baki. Hanabila kenan za su yi Fatiha bismillah a koyi su bayyana Fatiha. Shafi'awa suna bayyana bismillah su bayyana Fatiha. A Hanaf, almajiran Abu Hanifa, waɗansu ma da Shafi'iyar har a'udhu billahi suna ƙara. A Hanaf ba in ka kabbar sallah a'udhu billahi minash shaitanir rajim ma ba ma bismillah kawai, sannan ce Bismillahir rahmanir rahim sai a karanta.
To mu kuma Shehu Tijjani ce Allah ya ji ga Imam Malik, da mu je lahira a samu fatihar mu bata cika ba ba bismillah, a samu bismillah aya ta fata, gara mu je a ce mun yi ƙarin bismillah ne ba ko. To da haka mu za mu riƙa biyawa, amma da dukkan girmama mu Malikawa ne. Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim Kaula ya raya sunnar qabdu da raf'ul yadani a wuraren kabbarori haka. To wannan ma kaga sunnar Shehu Ibrahim shi ya raya ta, kamar yadda malamin sa shehin sa Shehu Tijjani ya raya sunnar bismillah. Tare da shehin namu kaga shi sadul yake, ina nufin shehin dariƙa, amma Shehu Ibrahim Kaula shi ya raya mana sunnan qabdu, tunda ya tashi a ƙasar Maghrib ita ake. Amma almajiran sun ce in ya shiga gida yana nafila qabdu yake. Kaga saboda hikima ne na yanayin zamantakewa da sauransu. Na
Matsayina na mai tuƙin mota zan iya, ina tuƙin mota ina zan iya lazumi kuma in yi wazifa?
Ana iya yin lazumi.
Masha Allah.
In dai har lafiya lau ba matsala wajen kiyaye sitiyari, iyaka ba a biya in wazifa ne ba a biya jawharatul kamal, sai salatul fati 20, da mota da jirgin sama da babur da ko a tsaye kake, in dai baka samu stability ka zauna kan tsuri ɗaya ba baka biya jawhar, kuma da alwala in taimama ne ma salatul fati 20 ake.
Shehu, kuma zan cire takalmi ko ba?
Barantana kuma jirgin sama na?
Da takalmi ko ba takalmi?
Na?
Da takalmi ko ba takalmi, Shehu?
A ba damuwa, ko kana tafiya a kafa ko a wannan.
Shehu, saka alheri.
Alaikum salam. Na. Na. Na.
Ya yi tafiya.
Na.
Kuma tafiyar ta wuce, misalin zai wuce sati ɗaya. A Juma'a za ta wuce kamar sati 2 bai samu zikirin Juma'a ba.
Eh. Na, na,
To shi kaɗai ɗin zai iya zauna ya yi lokacin?
Zai iya zama ai idan lokacin yayi, suka ce sai in shi kaɗai ke zikirin juma'a da a cikin lokaci, ba wai lokaci ya fita ba.
A cikin lokaci.
Ma'ana ada'i ba qada'i ba.
Na'am.
Akan lokaci.
A kan lokaci.
To sai ya ɗauki calbi.
Na'am.
Ya yi hailalan nan 1000.
Na'am.
Ya duba in rana bata faɗi ba ya ƙara 100.
Na'am.
In bata faɗi ba ya ƙara da 200.
Na'am.
Har zuwa da 500. In ya kai 500 zuwa 600 bata faɗi ba sai ya yi addu'a.
Sai ya addu'a ta yi.
Ko bata faɗi ba sai ya yi addu'a.
Kuma idan ya samu aboki su biyu?
Sai su yi wannan kan ba calbi.
To alhamdulillah.
Har rana ta faɗi.
Jazakallahu bi khairan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Karamakallah, tambaya na game da hada sallah idan lokacin damana hakan nan.
Na. Na.
Dan wasu masallatan nan Abuja za ka ga, ko in ce na Alkaira, za ka ga da an ga ko walƙiya ko hadari za ka ga an ce a hada sallah. Ina tambaya kan shakar makallahu.
Eh, hukuncinsa idan an haɗa sallah, kana ji, a watsi a koma gida. Amma in ku zuwa masallaci kuka yi ta hira har lokacin isha'in gaske ne, sai kun tafi ku sake sallah. Don uzurin ya kau, uzurin da aka yi domin san bai daman dalili ne. Don ku samu ku je gida kar ruwa ya zo ba. Ba ku tafi gidan ba ku yi ta hira. To kaga amma in an haɗa aka tafi gida daga baya kuma ruwa ya tsaya bai yi ba, ba wani abu, tunda ana jin tsoron ko in hadirin ya tsinke ne, shi yasa wala zai sirriya nushran bayna yaday rahmati a ilahun ma Allah. Hadiri da cida da iska ya kada da ƙarfi, alaman za a yi ruwa ne. To in an ga wannan hadiri ya haɗu ana tsoro, aka haɗa ba laifi inda aka watsi. Na akwai wani? Na ba na ji sosai sai ko.
Kawai dungura.
Misali idan aka haɗa sallah. Misali idan aka haɗa sallah, mutum kuma zai koma wurin aiki ne ya ci gaba da aiki har dare.
Eh. Na?
Mutum zai koma cikin wurin aiki ne ya ci gaba da aiki.
Aka haɗa saboda hadiri wai?
Kamar mutum ya fito masallaci sai aka haɗa sallah kuma yawwa, idan aka haɗa sallan ya koma wurin aiki ya ci gaba da aiki.
Eh. Akan wani dalili aka haɗa? A'a, da daddare ne hadirin ne yasa aka haɗa sallah?
Eh, hadari ne ya sa aka haɗa sallah.
A to in yana wurin aiki inda ruwa ba zai dake shi ba ne misali, ai kaga ba zai fito masallaci ba. In ya fito kuma ruwa zai dake shi, kaga ruwa ya sauko ai yana ɗaki ne yana ci gaba da aiki ko? Dama ku zauna a masallacin ne har lokacin sallah kuna jam'i, kun kai yawan jam'i shi.
Eh, shi ne. Alright. Alright.
Ana maganar sallah, akwai wata matsalar da ya kamata ku tambaya amma ban ga kun yi akan ta ba.
Zaka zo ka samu mutum yana azhar yanzu a fiqhun yau, musamman ƴan uwan musulmi ƴan boko sun saba da wannan. Idan mutum yana azhar sai mai la'asar ya zo ya bi shi. Ina ta jira wani ya tambaya a kai, ko wani mai isha jabi dai ba yanke ba. Kana ka bi wani ma jabi ya yi dar, kai ma masbuki ne, kuma kai ma sai wani ya zo ya bi ka. Kuma mai azhar bi mai la'asar, mai la'asar bi mai magriba, wannan ba da ake haɗa ba. Abin da ya kamata mu sani jama'a musulmi shine shi ba a karatu da na ga ana yi. Ba za ka je lahira ka ce na ga ana yi. Dole ya zama karanta ka yi sani ka yi a ilmancin malami ka tambaya ya gaya ma, ba wai na ga wane ya yi ba. Na ga na wane ya yi ba zai fidda kai ba. Sai dai in wannan hujja ne. Ana jin wannan? Shi wannan mu a malikiya ba ma yi. Kaga mai neman ilimi ai tambaya zai, me yasa mu ba ma yi su suke? Haka ne? In ma wancan din zaka yi zama da hujja fa kake, in ya inganta, in bai gata kuma ka bari. Sallah ba sallah fa da ake maimaita ta. Yanzu magaribar da muka yi ɗazu har alƙiyama ta tsaya ko mun so mu maimaita ta wuce. Kuma ita kaɗai muka yi, ba replacement na magaribar jiya ba ce. Ba kuma replacement ta shekaran jiya ba ce. Kowace zaman kanta take, haka za a ware katon littafi sai dai ka ga magariban ka zero nan ba kai ba. Ta jiya ba ta wakilci ta yau ba, ta shekaran jiya ba ta wakilci ta jibi ba. Ba a manage a sallah. Ya a komai muna neman quality, amma wurin ibada mu ce a bai wannan din ma an ce yana yi, ko ma wanne kai an ce yana yi. Amma wajen sayan kaya za ga ya daga hula ya juya ta. Ya sake dudduba ya duba, kai wannan ba ta yi ba. Kai mai sai da hula ba irin wannan ba, akwai ɗayan wanda ga gwamnoni ita suke sawa da sanatoci da 'yan majalisar tarayya. Ba haka ake yi ba? Sai ya murza yadi ya ji quality sosai dan kada ya wadare a sayar ma wani mai kirkiri wai shirin kamaraya ne ko. Amma wurin ibada sai ya ce maka ai an ce kowanne ma ka yi kai abinda dan shi aka yi kan shefi komai arha. Ka je lahira ka ga kowa ibadarsa a cike taka a gurgance ka ce ai an ce kowanne aka yi. Allah kai baka san in kana so ka san ya kake wurin Allah ba, duba yadda Allah yake a wurinka haka kai ma kake. Yadda kake masa wannan riƙon sako sako fa ya hoto ne madubi kake kallo haka kake a wurin shi. Ba wahala ka san kai waye a wurin Allah, me sauƙi ne. Ya kake wurinsa, ya sha'aninsa yake. A taƙaice shine mu a malikiya ba mu haka. Mu niyyat shuru akwai sharadin ittifaqu niyyatil imami wal ma'mum, sharadi ne a malikiya. Dole ne niyyar mamu da liman su yi iri ɗaya. In ba su iri ɗaya ba jam'i bai yi ba. Amma shafi'iyya ba dole ba. Ina Imamu Shafi'i ya samu a hadisi ta ina? Babban hadisin wanda aka fi ambatawa shine na sayyidina Ma'azu dan Jabal radiyallahu anhu. Ma'azu dan Jabal Allah ya kara masa yarda. Ban so in shiga wani tarihin daban. Ma'azu matashi ne mai himma mai ilimi, annabi na son sa har da rantsuwa annabi wallahi Ma'azu ina son, wallahi inni la uhibbuka ya Ma'az. To annabi sallallahu alaihi ya nada Ma'azu limanci a unguwansu. Ma'azu liman. Amma Ma'azu saboda ganin girma annabi sallallahu alaihi wasallam in yi alwala masallacin Annabi yake zuwa. Ya zauna ya jira annabi ya fito sai an yi sallah, shi nasa mamun na jiran shi. Ita jira imana ana jira annabi ba jira su jira. Da haka sai ya bi sallah da annabi ya kammala sai su kuma ya je ya ja su. To a nan inji Imamu Shafi'i dole ka yadda Ma'azu ya yi sallarsa ta farilla bayan manzo Allah ko? Sallar haka ne? A lokacin da yake jan mamun nan me yake yi? Nafila. Su ba farilla. Kaga niyyarsa ba irin niyyarsu ba ce. Da haka ba dole sai niyyar mamu da liman sun yi ɗaya ba a Shafi'iyya. Saboda wannan hadisi. Sai mu sake jiwa wajen Malik, akar makallahu to kai fa me kace? Sai yake da farko dai wannan hadisi ya inganta haka ne. Amma wa ya tambayi Ma'azu ciyawa a sallolin nan nasa wanne ne nafila? Sai an tambayi aji wacce ce yayi da niyyar nafila ta bayan annabi ko wacce je ja mutane sallallahu alaihi wasallam.
Na biyu, ba annabi ya ce yayi ba, ba kuma ya gaya wa annabi ne annabi ya karrara shi akai ba. Misali ina fahimcin in je ne nan. Ana gane wannan? To amma mu muna girmama ra'ayin kowane malami. Imamu Shafi'i daidai yayi, kamar da Imam Malik ma daidai yayi. Amma abin da ke so ƴan uwana musulmi, musamman ƴan boko, su riƙa yin abin akan ilimi, su san inda aka samu, so da ko gaban Allah suka je sun mutu. Allah fa zai ma tambayan, ba wai tambayan wanda ya sani ba. Allah bai taɓa tambayan mutane tambayan wai wanda ya sani ke tambayan ka. Yana tambayan ka ne kai ka ba da amsa akan kawai shiru. To ka samu wanda yake ka ya kai ka nuna shi a gaban Allah, shine kuduwanka. Ka ce na yi koyi da Imamu Shafi'i ne a matsayinsa na malamin addini misali. An san cewa Imamu Shafi'i hujja ne. Ko da kai ba malikin ne, in kai koyi da shi bai fidda kai malikiya ba, amma wasa da addini, yau kana wannan mazhaban, gobe kana wancan, duk inda fi sauƙi wasa da addini. Duk malamai sun yi ittifaqin kai wannan addinin ka ya bata. To yana in muna sha'awa mu riƙa samun waɗansu hanyoyi masu sauƙi ko yaya ne addini, karatun ya kamata mu ba. Har yanzu ba mu girmama karatu ba. Akwai sahabban da sun girme mu lokacin da Qur'ani ya sauka, suna zuwa gonan, suna zuwa kasuwanci, haka suka haddace shi. Dan me mu ce yanzu ba za mu yi karatu ba, ba layi na ba ne, ko kuma ina fama da shago? Ba zai yi ba. Makaranta ya kamata mu dawo. Wannan yana da muhimmanci yan uwa su sani. Akwai wani mai tambaya? Na'am. Lokaci ya ja fa. Aha. Wataƙila wannan zai zama na ƙarshe, 9 saura. Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum. Akramakallah, na ce da Allah ko ya halatta a yi sallah a abin hawa? Kuma Sallah, yin sallah a abin hawa.
Sallah ne? Kan me? Abin hawa ya halatta nafila.
Na'am.
Abdullahi dan Umar yayi nafila kan raƙumi.
Na'am.
Nafila.
Na'am.
Ana ganewa yayi nafila kan raƙumi.
Na'am.
To wannan a nafila kan ya halatta yi akan abin hawa.
Na'am.
Amma farilla to wannan kuma nan ne kuma.
Alhamdulillah. Saboda dama akwai matafiya haka, 'yan uwa masu zuwa Lagos haka. To wasu suna yin sallah a cikin mota. In ka tambaye su sai a ce ai saboda Na'am.
Ka san wannan A jirgin sama shi gaskiya mu malamanmu sun ce bai yi ba.
Na'am.
Dalilin su kuma ka bar kabar a ƙasa.
Na'am. Na'am.
Idan ka ce ai bene ma na harami ai ya ɗaga wa kaba, sai a ce eh, amma yana dogare ne da ƙasa.
Na'am.
Inda ka tsaya ɗin.
Na'am.
Da za ka samu bene da zai kai sama ta bakwai.
Na'am.
Kana can sama ta bakwai kana iya kallon kaba kai sallah.
Na'am.
Kaga jirgin ƙasan ma yana ƙasa da kai.
Na'am.
Amma jirgi ya riga ya bar ƙasa, Kaba ta ko da sun ce sun haska ma, to sai dai ka kalli Ka'aba ta rufinta.
Na'am. Na'am.
Ba wai kana gefe da ita ba misali.
Na'am.
Inda jirgin tafiya yake. To mu dai Maulana Shehu ya ba da fatawa yake cewa sallah a jirgin sama bai yi ba.
Na'am. Na'am.
Wani pilot ya tambaye shi ya gaya masa ya ce in jirgi zai tashi ƙarfe 12:30 ko 1, zawal ta yi, ka haɗa azahar da lasa.
Na'am. Na'am.
Daga yanzu har kusan da asubahi kaga zaka samu kusan awa 10.
Na'am. Na'am.
Har ƙarfe 10 na dare, 11.
Na'am.
12, awa 12 kenan?
Na'am.
Idan ka sauka sai ka haɗa magariba da isha'i.
Insha Allah. Na'am, Allah ya saka da alkhairi.
Wannan shi ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Amma idan kai sallanka a jirgi tana lilo, ka je ka samu sallah a can ma lilo take a lahira. A ga ba na jirgin ƙasa ma gaskiya to malamai za ga mutane suna yi idan sun dogara da wancan na kan raƙumin, amma tun da sauran lokaci zai fi kamala mutum ya jira ya sauka ya tsaya ya alwalansa ya yi sallah. Yawanci mutanenmu na sa abin da suke tsoro, za su ce sallah lokacin ta yayi. Ayyu al'amali khairun ya rasulullahi? As-salatu li waqtiha. Haka ne, sallah akan lokaci. To gara a isa a sauka a yi a nitse, duk da dai sallah akan raƙumin ya zo an yi, ka gane, amma Shi akwai bambanci tsakanin jirgin sama da ƙasa. Na ƙasa yana dogare da ƙasa ne, ba kamar na sama ba. Ana ganewa? Yana kafe ne da ƙasa jirgin, amma na sama kuma ya riga ya ɗaga ya yawwa. To shi ne. Allah mana gafara jikan mu, Allah saka muku da alheri. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah.